Waiwaye adon tafiya. Kusan kimanin shekara 2 ko 3 baya na ba da labari game da wata cin amana da aka yi a ƙasar Birtaniya, inda wata mace ta kashe ƙawarta bayan ta nemi rance a wajen ita wannan aminiya tata. Yana da kyau mu sake kallon wannan labarin da yadda abubuwan suka wakana don mu ɗauki darasi akan mutanen da muke amincewa da su a wannan zamanin da yake cike da ruɗani.
Kwatsam sai gashi wani abu ya faru a birnin London wanda yake tashi hankalin kowa, abin da ya fi kama da a kira shi da irin fina-finan nan masu ban tsoro ba ma ordinary sauran fina-finai wanda yara ƙanana suna iya gani ba. Ƙawaye ne guda biyu, ɗaya dattijuwa mai shekaru, ɗaya kuma ainihin wato ko manemi rancen kuɗin da kimanin su ya kai dala 450, wanda in aka yi kwambatin ɗinsa a kuɗin Najeriya ya kai kimanin 196,300 da wani abu. Sai dai ita wannan dattijuwa ɗin ba ta ta bata wannan kuɗi kai tsaye ba, ko mace duka abin da ta nema ba, sai ta bata rabin abin da ta nema. A bisa al'adar mutane kamar da kuka sani, musamman masu kuɗi, abin da Bahaushe ke cewa an sha ni ba so ɗaya ba so biyu ba. Ta yiwu a baya ta yi mu'amala da wasu ta kuɗi ba su wanye lafiya ba, ko kuma ita kanta wannan ɗin wal'alla ta taɓa neman wani abu ta mata na rance ba ta dawo mata da su ba. To kan ce ta sa da ta nemi wannan rance ba ta bata wannan kuɗi dala 450 kamar da ta nema ba, sai ta ba ta rabin abin da ta nema. Saboda ɗabi'ar mutane ce, za ka ba mutum rance, lokacin da zai ranta zai kwantar da wuya, zai nuna maka shi nagari ne, ba inda za ku samu matsala, yanzu yanzu lokaci na zan da maka da kuɗin. Amma ƙarshe maka ci sa'a ba, sai da shari'a zai iya biyan ka waɗannan kuɗaɗe. Kuma da yawa daga cikin masu wannan taurin bashin zaka samu wasu wallahi suna da arzikin biya, kawai mugunta ce. Shi yasa manzo Allah ce matsalul ghani zulmun, taurin bashin mawadaci zalunci ne, mugunta ce kawai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin mawakan jahiliya, saboda jahilci da san zuciya, shi alfahari ma yake da taurin bashin, har waƙa yake wa kansa yana yaban kansa da shi fa mai taurin bashi ne. Yana cewa amduluhul asraini hatta yamallani wa yarda bi nisbi ad-dayn wal anfu raghim. Wai in mutum yana bi na bashi, zan masa taurin bashi in ta mai wasa da hankali safe da yammaci. An ya zo da safe in ce dawo da yamma, in ya zo da yamma in ce dawo gobe da safe, haka za mu yi ta yi. In ya zo in ce ya haƙuri sai gobe, ya zo gobe in ce ya haƙuri jibo wasu kuɗi muke jira. Da haka da haka ya ce har sai ya gaji da kansa ya banni. Kuma ƙarshe abin da zai karɓa a hannuna rabi zan iya biyan sa, na cinye rabin. Ya ce ko ya so ko ya ƙi haka zan haka nake masa. Yana alfahari da wannan, wa yarda bi nisbi dayn wal anfu raghim, rabi zan biya ko dole yadda ko da baya so. Kaga wannan ba abin yabo ba ne, ka ci haram zaka tafi wuta. Ranar alkiyama za a ɗebe alherin ka a ba mutum, in kana ma da alherin kenan, in baka da shi sharrin ka shi kuma za a ɗebo a lafta maka, kuma ka riƙa alfahari kana cin wuta balbal a cikin ka. Kuma bashin nan da kuke gani, duk mutumin da ake yi bashi ya biya, in ya mutu faɗa ɗaɗɗaure shi za a yi a kabari, haka malamai suke faɗi. Duk da wasu suna cewa ɗauri ne ba na igiya ba, a'a za a tsare shi ne daga shan ni'ima, kamar yadda zahirin hadisin ya nuna. Duk wata ni'ima da Allah ta dan masa aljanna, to ba za a bar shi ɗanɗane ta ba har sai an biya wannan bashin. Duk wani jin daɗin kabari ba zai ji wani daɗi a kabari ba har sai an biya. Akwai waɗanda suke ganin ɗaure shi za a yi tamau har sai an biya masa bashi. To ta ita ma wannan mata sun yi mu'amala da wasu ta kuɗi sun ci amanarta. Kai wataƙila ma ita kanta wannan ɗin sun yi alaƙar kuɗi da ita a baya bata cika mata alƙawari ba. Da duba da ƙauna da ke tsakaninsu da ƙarfin ƙawancen da ke tsakaninsu, bisa karamcin ita wannan dattijuwa, sai ta ɗauko rabin abin da ita wannan matashi ta nema ta bata. Ta ce ga wannan, amma ba za ki samu duka ba. Bayan ta tafi, hakan bai mata daɗi ba, sai ta dawo ta kashe wannan ƙawata ta. Abin haushi, abin takaici, bayan ta kashe ta sai ta raba kanta da gangan jikinta, sannan ta saka gawarta a cikin jaka, ta kamo jakar tana ja tana yawo da ita a cikin birnin London. Abin da bata sani ba shine kyamarar ɓoye wacce hukuma ta sa tana biye da ita, tana ɗaukar ta ba tare ta sani. Haka ta dinga jan gawarta tana yawo da ita daga wannan titi zuwa wancan titi ba tare ta san ana ɗaukar ta ba. Bayan 'yar doguwar tafiya ta yi yunƙurin tsaye da taksi, sai dai duk mota da ta tsaida ba ta tsayawa. Hakan ce ta sa ta yanke shawarar ta bar wajen ta ci gaba da tafiya domin zuwa inda take ganin za ta fi samun mota. Haka ta ci gaba da tafiya tana jan wannan jaka kamar da kuke gani cikin wannan bidiyo. Har ta kai kanta kusa da gidan wani makwabcinta, wani direba inda ta samu haya ɗin, inda ta je kusa da wani makwabcinta ta nemi hayar mota.
An ce ta yi tafiyar kimanin awa 2 sannan ta je kusa da inda za ta ɗauko mota
To daga lokacin ne aka ɗauki wannan jaka ɗin tata a cikin mota, sannan suka lula suka tafi. Motar tasu ta taso daga Salcom inda suka lula suka tafi Wembley. Tafiya ce ta kimanin kilomita 320.
Sannan ta fito daga motar, ta ɗauki jaka, ta ci gaba da tafiya. Ga dukkan alamu direba bai san me za ta yi ba, shi dai kawai ta nemi ya kai ta wannan waje. Bayan ya kai ta, ya ajiye tafiyarsa. Daga nan gurin ta kutsa cikin jejin Wembley. Bayan shigar ta cikin wannan daji ne ta buɗe jakar, ta ɗauko kan wannan ƙawata ta jefar da shi, sannan ta sake fito da gangar jikin ta jefar da shi, wato ta sanya tazara tsakanin gangar jikin da kan, an ce tsawon mita 10 tsakanin inda ta yadda kan da inda ta yadda gangar jikin. Sannan ta abinta, ta naɗe jakarta, ta koma gida, ta ci gaba da hulɗoɗi da al'umma kamar ka ce bata aikata komai ba. A zatanta shikenan ta ci banza ruwa ta sha, amma bata sani ba kyamarar ɓoye ta hukuma tana ɗaukar duk kai komanta da zirga-zirgar da ta kama daga kan yadda ta fito daga gida da yadda ta rinka zirga-zirga akan titunan London har zuwa inda ta zo ta yadda wannan gawa, duka kyamara ta ɗauka ba tare da ta sani ba. Ta yaya ne aka sami gawar wannan ƙawata ta wacce ta kashe? Mutanen gari sun zo wucewa cikin wannan jejin suka gawarta a turbaɗe, hankalinsu ya tashi, dandanan suka sanar da hukuma. Daga nan gurin hukuma ta shiga bincike, kuma ta hanyar amfani da waccan kyamara da aka sanya, bincike ya kai ga aka gano ga wacce ta kashe wannan mata. Gano wanda ya kashe wannan mata ba tare da amfani da wato kyamara ɓoye ba abu ne mai sauƙi ga ƙasar Ingila, sai dai samun kyamara ya sauƙaƙe masa bincike. Dandanan ana dubawa aka bi, sai gashi an samu kyamara ta ɗauki hoton komai. Kun ga inda aka ci gaba. A irin ƙasar mu Najeriya za a zo a kashe mutane, amma kuma kaga a ce ana ta bincike shekara da shekaru, ƙarshe dai bai zama dole a gano wanda ya wannan kisan ba. Allah ya kyauta. To dandanan jami'an tsaro suka je suka cakumo wannan mata, aka kuma ɗaure ta, wanda a halin yanzu tana garkame a hannun 'yan sanda. Abin tambaya a nan shine, me yasa ta kashe ƙawarta? Hankali ba zai ɗauki cewa saboda ta nemi rance bata bata duka ba, ta bata rabi, shi yasa ta fusata ta kashe ta. Hankali ba zai ɗauki wannan ba. Kai ko ma hana ta ta yi, hankali ba zai ɗauki cewa saboda ta hana ta rance ta je ta mata wannan kisan gillan ba. Ga dukkan mai hankali in ya duba abin ya san cewa ta koma ne da nufin cewa ƙawarta fashi da makami. Na'am, shine abin da ta aikata, ta wa ƙawarta fashi da makami. To amma kuma ta san cewar bayan da za a yi ƙawarta ta shuru ta ƙyale, dole za ta gaya hukuma. Sanin hakan ne yasa ta kashe ta, kuma ta ɗauko gangar jikinta ta ja shi a titi, a ta je ta yadda inda take ganin ba za a gani ba. Wannan shine dalilin janyo wannan jaka, ba wani abu ba. Amma in banda wannan dalilin, sai a zaci wata manufa ce ta sihiri ko wata manufa ta ƙungiyar asiri. Na'am, duk sihiri din ne. To amma dai abin da ya fi fitowa fili, fashi ta yi, ta ji tsoron kuma tonuwar asiri, daga bisani ta je ta ɗauki waccan gawar. Ta yiwu ma ta yiwo shiga ne da za ta ɓoye kanta. Suka yi kokowa da ita, ta gano cewa bayan ta cire abin da yake fuskarta duk wannan hasashe ne, ta gane ita ce. Shine ita kuma ta yi ƙoƙari ta kashe ta, sannan ta ɗauko gawarta domin tsoron kada bincike zo har a gano ita ce ta fita da ita ta kai ta wancan jeji ta yadda. Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri.
Babu shakka wannan ba ƙaramin labari ne mai tada hankali ba, labari ne da ya kamata duk wanda ya saurare shi ya gigice, kuma daga nan mutane za su ƙara kiyayar mutane. Dan adam ta bakin Bahaushe ba abin yadda ba ne, musamman a wannan lokacin. Shi yasa wannan ya isa ya zama darasi ga masu kuɗi. Ka daina nuna mutane kai mai akwai ne. Duk yanda kake da mutum, kar ka riƙa nuna mutum samun ka. Ka yi ƙoƙari ka ɓoye samun ka. Idan mutane suka fahimci samun ka, in baka ci sa'a ba, wanda baka taɓa zato ba, wanda kake zaton idan wani zai ci mutuncinka ko zai ci zarafinka ko zai halaka ka, zai iya sayar da rai domin ya ƙwace ka, in baka ci sa'a ba saboda kuɗi, shi ne zai fara tozarta ka ko ya ci mutuncinka ko ya halakar da kai. Yanzu wannan baiwar Allah ta taɓa tunanin cewa wannan likitar ƙashin ƙawarta aminiyarta za ta mata wannan cin amana? Ba ta taɓa zato ba. Ban manta da wani labari kwanaki da aka yi ta yaɗawa, wani mutum mai kuɗi ya ja wani mutum a jika, ya taimaka wa rayuwarsa, duk abin da yake nema na taimako ya bashi. Sannan banda taimako da gudunmawa da yake ba rayuwarsa, ya ɗauki gidan mansa sakutun ya bashi, yake kula da shi. Duk abin da zai shigo cikin gidan man ta ƙarƙashinsa zai shigo, sannan ya zo hannunsa. Nauyin gidansa da iyalansa duk yana masa, babu wani abu da zai nema ya masa ya rasa. Amma kuma da shi aka haɗa baki aka yi garkuwa da ɗansa, aka ba shi kuɗin da ba su wuce naira 200,000. Daga bisani asiri ya tono. A kwana-kwanan nan da azumin nan, bayan karamar sallah da kaɗan, aka kama wani mutum da laifin shi ma makwabcinsa ya masa alkhairi. Makwabcinsa ne ya je ya shiga matsanancin hali haka da azumi, ya taimaka mai da taimakon azumi, da sallah ta zo ya bashi kuɗi ko 20,000 ne, ya ce hidimar sallah shi da iyalansa. Ƙarshe shi ma abin da ya faru kenan. Da ƙarshe zo ya garkuwa da ƴar wannan mutumin kuma ya kashe ta ya binne. Duk waɗannan labaran na cin amana suna nan burjik suna faruwa. Shi yasa mutum a yau ba abin yadda ba ne. Wannan yaro mai suna Muhammad, wanda korarren soja a birnin Kaduna ya sace shi, ɗan maƙocinsu ne, shi ma asalin abin daga taimako ne. An ce ya shiga ya yi wata rashin lafiya, shi wannan korarren soja
Ya kwanta asibiti za a masa aiki. Wannan baban Muhammad din shi ya ɗauki naira 500,000 ya ba da aka yi masa tiyata. Bayan ya warke ya samu kansa ya rayu, sai rasa da me zai saka masa, sai da sace ɗansa ya garkuwa da shi. Da ya ga asiri zai tonu kuma ya makure ɗan ya kashe shi, ya jefar a kwalbati. Subhanallah, haka duniya ta koma. Wannan shine ƙarshen cin amana. Da haka ka sani cewa mutane a yanzu da yawa dabbobi ne, sun koma zakuna. In kana ganin fina-finan namun jeji, yanda namun jeji suke rayuwa, wannan ya cinye wannan, wannan ya cinye wancan, to ka kaddara wasu mutanen sun fi waɗancan sharri. Domin in kaga jinsin su zakuna suna farauta, suna farautar wani jinsin ne daban ba nasa ba. Zaka zaki ya kai wa kura farmaki, ya kai wa gada farmaki, ya kai wa sandawa farmaki. Duk waɗannan abubuwan da namun jeji yana iya kai masa farmaki. Amma ba za ka ga zaki ya je ya kama zaki dan uwansa yana ci ba. Zai wuya ka ga haka. Zai wuya ka ga kura ko abin nan da sunanta ma a taiga da Hausa damusa ta je ta kai farmaki kan yar uwarta. Wani jinsin suke hari. Amma mu a yanzu mu ne mutane suke cin junansu. Mutum ne zai farauta dan uwansa mutum. Sannan ba ma mutum normal wani mutum na nesa ba, dan uwansa na jini. Wani kuma a'a abokinsa amininsa, wani a'a makwabcinsa, can kuma malami yawa ɗaliba. Haka mutane sun kuma. To duk idan ka fahimci waɗannan labaran dan uwana mai kallo na ko ki ƴar uwata mai kallo na, daga nan zaka shiga taitayin ka san da wa zaka yi mu'amala. Wa ya kamata ya san sirrin ka, waye bai kamata ba. Kada ka kuskura mutane su san nawa kake samu, nawa ka adana. Ka yi ƙoƙari duk yanda za ka yi ka shiga cikin talakawa kai ma a riƙa jaje da kai. Ya fi maka alkhairi. Ya fi ma alheri. Da jimawa wani mutum mai mawadaci ya je shago zai sayayya. Ni da shi yake bani labarin wannan abu. Ya je shago zai sayayya, sai ga wani irin masu roƙe-roƙen nan ya zo. Shi dama ba kamar in ya gan shi yake tana da buƙata. Kamar baya tunowa da wata buƙata sai ya gan shi zai tuno, ya zo yana mai da hannayensa baya, yana rungume hannu a baya, yana masa cika shaida. Yace ya zo ya shago zai saya, sai ya zo. Yana ganin sa ya san roƙonsa zai, sai ce a bashi bashi, ce mai shagon ya dan kifta masa ido. Yace ba ni kaza da kaza, a idan Allah kai mu ƙarshen wata, ka san wata ya nisa zan baka. Shi ma mai shagon da ya gane sai ce da Allah to lokaci yayi a kawo, kaga dai mu muna wani lissafi ne. Shikenan yana jin haka ya ce sun sai ga mutumin nan ya fice. Saboda ya daure shi da jijiyar jikinsa, ya gama da shi, ba zai iya roƙonsa wani abu ba. Saboda me? Ya fito shi ma yayi jaje a gabansa ya nemi bashi. To haka ya kamata mutane su riƙa yi. Amma idan ka buɗe ƙofa ka nuna kai mai kan na iya ne, duk wanda zai kawo buƙata sai ka yi masa. Don baka ta sa abu, waɗannan masu zuwa taimakon da rana su za su da daddare su yanka ka. Ba ina kashe muku gwiwa ne ko ina zuga ku akan ku ne taimako ba. Subhanallah, ba zan shiga cikin wanda Allah ya zarge su da cewa wala yahudduna ala ta'amil miskin ba. Ba zan shiga wa yamna'una al-ma'una ba. Ba zan shiga wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu ba. Ba zan shiga cikin waɗannan masu hana aikin alkhairi, waɗanda Allah ya zarga suna hana a ciyar da miskinai abinci, sannan kuma suna hana taimako, sannan su ba su yi alheri ba kuma suna hana wani alheri. Allah ya tsare ni daga shiga cikin irin waɗannan. Amma dole ne ko za ka yi taimako kai takatsantsan, ka san wa za ka taimaka kuma a wane yanayi za ka taimaka ɗan adam, saboda gudun abin da ka iya zuwa ya zo. Kar ka je ka taimaka mutum da rana da daddare zo ya yanka ka. Shi yasa mutumin da zai zo ma gida ya nemi wani abu a wajenka, ko da za ka taimaka mai, inda zai yiwu ma in ya nemi wani abu mai yawa a kaso 10 yi masa ɗan ƙanƙane, yi masa kaso 1 ko rabin ɗayan ma, ce ka yi haƙuri ɗan wannan gare ne, kuma ka ba mutum haƙuri. In ya so in za ka ba shi ka gane gidansa ba tare da ya san kai ba ne ka ne taimaka, sa wani yaro ka ba da a kai masa, a ce gashi nan kawai yaro ya kai wani bawan Allah ne ba da ba tare da kai ba, shi ma kuma ba a ranar ba, a dan samu lokaci. Idan kuma larura ce da take buƙatar taimako a take a nan, ka san dai hanyar da za ka bi ka taimaka ɗin, ko ka ce to ka bari akwai wasu abokanmu suna da wadata zan musu magana, wataƙila in mun ci sa'a sa nan ɗin ma ba mafita ba ce. Kana yi zai iya zaton cewa kana da masu baka kuɗi, kana tare da masu kuɗi, zai iya garkuwa da kai ko da ɗanka da ya san abokanka za su haɗa kuɗi. Dole dai in za ka yi taimako a yanzu ka san hanyar da za ka bi. Abin da aka yi wa gwani a sami shi ma wa'azi ne. Hakan nan bawan Allah yana tafiya a hanya, wani soja ɗan iska ya tare shi, mara amfani cikin al'umma, arne kirista, ina ya rage masa hanya, bayan ya rage masa hanya kuma ya kashe shi. Haka mutane suka koma a yau. Shi yasa dole ka san da wa za ka yi mu'amala. Rance ka san wa, shi kansa rancen ka san wa za ka ba. A yau mutane sun zama kai da za ka kuɗinka ne fa karɓa, haƙƙinka ne. Lokacin da aka zo karɓa an kwantar da wuya, amma wajen biyan ka kuma sai ranka ya ɓaci. Wallahi yanzu halin da ake ciki mutane, idan mutum ya ci bashin ka, idan ka je karɓa sai ka dawo, kai fa kai haƙƙinka ne, amma wajen karɓa sai dai ka riƙa lallaɓarsa irin lallaɓan da shi ya maka ya karɓa, kuma bayan haƙƙinka ne.
Sai ka da kana ta lallaɓar sa, ƙarshe lallaɓin ma bai zai yiwu ba, wani lokacin sai ta kai ga kun je wajen hukuma. To duk me ya zafi haka? Haka ba laifi in an nemi rance an san wannan ɗin zai ba da, a bashi. Amma gaskiyar magana dole a riƙa taka tsantsan saboda halayen mutane ga yanda ya koma. Allah Ubangiji ya kiyashe mu. To zai dai wannan ta kashe ta, kuma tuni hukuma sun bi ta sun cafke ta, tana hannun jami'an tsaro. Kuma yana tabbatar muku sai an ɗauki mataki akan ta bayan da za a ƙyale wannan matar. Dole ne, ba irin ƙasashen da za a yi kisa ne ba a can kawai a ƙyale mutum ya tafi. Ina, wannan ita mata ta kare. Ko da ba a yi a baina ba, to an batar da ita kenan, bayan da za a ƙyale ta. To saboda haka muke ganin yana da kyau a irin waɗannan labaran su riƙa zama izina ga sauran mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kare mu daga sharrin masharranta, ya samu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.